To wani da za a ga ya ci tare da matar shi, kila za a ci ya sabon abu, ko a ɗora ganin laihin shi, ai da mace ka cin abinci da sauransu, wanda wannan ba laihi ba ne, kuma ma soyayya ce take nunawa da ƙauna da kuma fahimtar juna. Kaga ta wannan za ku zauna a tattauna wata matsala, a yi shawara, a yi wane ne, a yi hira, a yi dariya da sauransu. To wannan yana da tasiri matuƙa. Labari na ƙarshe shine ci abinci da juna, wanda har cikin ma ana ci abinci wani zai ɗiba sai ba wani a bakin shi ya ci, shi ma wannan ya ɗiba ba wani a ya ci kenan. To kaga wannan abu ne mai mahimmanci, mai tasiri a zamantakewa, a rayuwa, a addini, a kuma mu'amala da kuma tarbiyya. To insha Allah sai mu yi ƙoƙarin rufe bidiyon a haka, wato mun kai ƙarshen labarin namu kamar yadda muka je shi tun shekaran jiya muke akan shi, muka yi ɗan kaɗan daga ciki, muka zo jiya muka yi bayani sauran maganganu guda huɗu, muka zaka yau gashi Allah ya gwada mana mun kawo sauran guda huɗu wanda mun yi bayani dukkan su a cikin bidiyon. Ga wanda yake so dukkanin labarin zai yi ƙoƙari ya bibiye mu a hanyoyin sadarwa, wato zai samu bidiyon cikakku. A Facebook mun yi shi ne bidiyon complete cikin shi tun daga farko har ƙarshe, za ka same shi bidiyo ɗaya ba tare da an katse shi ba a Facebook kenan. Yanzu mutum idan shiga a hanyar Alheri TV ko shiga Alheri TV ko shiga a safaha shakhsiya, wato safaha wannan da muke online a kanta, wato mubashir alal Facebook, shine muna live kenan wanda suke cima en direct. To za ka same ta a suna Adamu Rabi'u Soja. Idan ka shiga za ka ga wannan wato bidiyo complete cikin shi tun daga farko har ƙarshe babu katsewa. Amma muna katsa shi ne mai minti biyar biyar idan za mu tura shi a ƙananan manhajoji kamar abin da ya shahi TikTok ko shahi Instagram. Galibi bidiyo mai nauyi ba zai shiga ba, sai mu katsa shi mu yi ƙaramin bidiyo wato minti biyar biyar. Yanzu nan gashi mun yi awa 1 muna bidiyo akan en direct mubashir. To sai mu kakkatsa shi minti biyar biyar sai mu ɗora shi a TikTok kenan. Za mu kasa shi kusan gida shida zuwa bakwai har takwas ma. Za ku ga wanda suke bibiya a TikTok za su gan shi bidiyo na ɗai. Misali a babin tarbiyya mu ce wato bayani akan tarbiyya kashi na ɗai, sai mu sa lamba 1 sai mu kawo bayani akan tarbiyya kashi na biyu, lamba 2, haka haka. To sai ka zo idan an kasa bidiyon mai awa 1 sai ya zama an yi kasa shi kusan su shida ko bakwai har takwas ma, gwalgwadon yadda yake ɗauka. Sai mu tura shi a TikTok. Idan kuma a Instagram ne ma haka haka za mu tura shi ƙere-ƙere, saboda ya zo yadda za a same shi sosai, kuma wato ba zai shiga da nauyi ba irin haka nan. Amma Facebook kaga yana ɗauka bidiyo mai nauyi, ana ɗaukar shi da tsawo, wannan bai da mushkila. To wannan dai shine labarin mu na takwas a yau insha Allah. A ƙarshen labari a tarbiyya ɓangaren wannan wato magana da muke ta abubuwa guda takwas, amma akwai sauran bayanai da suka shahi tarbiyya kin wanda ba mu iya da kammala ba, su kuma sauran bayanai ne na daban, wanda idan aka bibiyo mu wato a wani lokaci insha Allah za a ji sauran bayani wato a sauran darussa. Daman darasi 10 ne a ɓangaren zamantakewa, mun yi darasi 10 farkon wata muka taso tun daga farko har zuwa 10 na farko muka yi darasi 10 a ɓangaren abin da ya shahi zamantakewa. Yanzu ga mu muna ɓangaren tarbiyya, mun yi darasi na shida yau kenan. Insha Allah akwai darussa guda huɗu da za su zo nan gaba idan muna da rai, su ma a ɓangaren tarbiyya za mu ji bayanai daban-daban ne, kala daban-daban ne, a kowane fanni suna shiga kowane fanni daban-daban, wanda wani littafi ne mai matuƙar amfani mai daɗin karatu. Idan mutum ya ƙoƙarin bibiyar irin wannan littattafai za su taimaka mishi a rayuwa, a tarbiyya, a zamantakewa. Zai koyi mu'amala, zai koyi yadda zai yi tarbiyya, zai koyi yadda zai zauna da mutane, yana koyar da abubuwa da yawa. To insha Allah sai mu kammala sauran bayanin namu a ƙarshe mu ji menene abin da za a rufe da shi. Mun dai ji cewa cancanta a ci abinci da juna tsakanin miji da mata, ɗan uwa da ɗan uwa, aboki da aboki, uwaye da ɗiyansu da sauransu dai. To wannan yana da tasiri, kun yi koyi da annabi, sannan kuma sadaka ce za ku samu ladan wannan. Sannan kuma nan take yana nuna soyayya ku da ƙaunar ku da shaƙuwar ku da junanku. Idan kuka yi haka wannan yana nuna kuna da soyayya tsakaninku, akwai fahimtar juna, akwai shakuwa kenan. Sai yake cewa a ƙarshe sai mu ce muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana son Allah da kuma son manzonsa da kuma son sahabbansa, wato son sahabban annabinsa, da son dukkan wato wasu magabata na ƙwarai, da son duk wani wanda yake son addinin mu na musulunci kuma yake son musulmi. Kenan dai wannan shine addu'a mata ƙarshe.
Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana, ya gafarta mana, ya gafarta mu uwayenmu da malumanmu da dukkan 'yan uwa musulmi. Wato wannan wata da muke ciki mai albarka na Ramadan, Allah ya karɓa mana ayyukan mu, ya sanya mu a cikin bayi wanda za a ɗewata su daga wuta zuwa aljanna, wato afuwan su zamo an ɗewata su daga wuta an kai su aljanna. Allah sanya mu a cikin wannan bayu da za su samu rahama da gafara a cikin wannan wata mai albarka na wato azumi na Ramadan. Kenan yau ƙarshen labarin dai guda takwas kawai da muka alƙawarin za mu karanto su, mun ji su guda takwas. A yi ƙoƙarin bibiyar su, a kiyaye su, kuma a yi aiki da su. Suna da fa'ida, suna da amfani sosai, za a ji daɗin su idan aka aiwatar da su. Kamar yadda aka ji su, kalmar su a riƙa furta ta da juna, wani ina son ka, wance ina son ki, to wannan zai taimaka mutum zai ji daɗin haka. So na addini ko so na zumunci na jini kenan tsakaninka da ɗan uwanka. Muka ce kallo na soyayya tsakaninka da wanda kake so yana da tasiri, ido suna tasirin da suke isar da sako mai mahimmanci a wannan. Muka zo ga maganar mu ta uku, muka ce shine sumbuntar juna, shi ma na tasiri da yake badawa a ɓangare na uku. Shine muka ce hannu yana tasirin da yake isarwa ga masoyi ko abokin zama ko ɗan uwa ko wani dai haka. Kenan ka dawo mutum ko ka taba shi, ka nuna kana da tare da shi, kana ƙaunar shi, wannan zai taimaka. Sannan muka ce sumbunta ta wato goshi ko ta kumce shine mataki na huɗu, yana tasiri a tsakanin wanda suka cancanta, wanda suke muharramai, maza da matansu, yan uwa da yan uwansu, abokai da abokansu, da sauran bayanin da ya gabata. Muka zo bayani na shida, muka ce shine murmushi yana tasiri ta yadda zai ja hankalin mutane su kaunace ka, su soka, kuma su hulɗa da kai mai kyau, su saba da kai ta cewa kana da fara'a, kana da murmushi, kana da mu'amala mai kyau. Muka zo abu wato na shidda, mun yi na biyar, murmushi na shidda wato shine kamar yadda muka ji shi, muka ce rufin asiri, a riƙa ruha ma juna asiri, wannan yana da tasiri sosai. Na bakwai shine wato rungumar juna, a rungumi juna duk lokacin da wani abu ya kama na jin daɗi, na murna, na tanya wato murna tsakaninku. Wani ya aure, sai ka zo wurin taya shi murna, ka rungume shi. A ƴar ki ci ta aure, amarya ce za a kai ta, sai ki rungume ta, kina jin daɗi, kina taya ta murna. Haka uwaye su rungumi ɗansu, ɗaya su rungumi yawansu, ƴan uwa da ƴan uwansu, abokai da abokansu, duka abu ne wanda yana da tasiri sosai. Muka zo magana ta ƙarshe ta takwas, ita ce ci abinci da juna. Muka yi bayani yadda ya kamata cewa aboki ci abinci da abokin shi, ɗan uwa da ɗan uwan shi, miji da matar shi, uwa da ɗiyansu. Wannan yana tasiri, yana da abin da yake isarwa na saƙo, wanda kuma yana nuna ƙauna da soyayya da shaƙuwa tsakaninku, sannan kuma koyi ne da annabi, sannan kuma wato lada ce za a baku kamar kun yi sadaka. To wannan dai su ne guda takwas a gurguje da muka ji su da suka gabata, kamar yadda muka bayani a haka. Wannan shine ƙarshen labarin mu. Muna roƙo Allah karɓa mana, ya gafarta mana, ya gafarta mu uwayenmu wato da malumanmu da dukkan yan musulmi, ya kawo mana matsaloli, wato ya kawo mana kwanciyar hankali a ƙasashenmu na musulmi, da duk matsalolin da ake samu na tashin hankali da mashakil, Allah kawo mana sauƙin su, ya ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasashenmu na musulmi, ya kare mu da kariyar shi, ya taimake mu da taimakon shi, ya biya mana bukatocin mu duniya da lahira. Muna ma yan uwa fatan alheri da suke bibiyar mu a hanyoyin sadarwa tun daga Facebook, Instagram, TikTok da sauran manhajoji kamar Telegram, WhatsApp da sauransu, amma zuwa YouTube. Duka muna mu kowa fatan alheri, muna gaida kowa da kowa. Alherin Allah kai zuwa ga kowa da kowa. Allah saka mu kowa da alkhairin shi. A ƙarshe sai mu ce wato wanda ya wannan fassara shine dan uwanku na musulunci Adamu Rabi'u Soja Suleiman Basari, dan asalin ƙasar Nijar da yake zaune a ƙasar Libya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.